الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci mai albarka kuma mai tsarki, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Litinin, 3 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda daidai da 28 ga watan Julai. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu ikon ƙaddamar da wannan jawabi wanda yake mai amfani, wanda yana ƙunshe da ɓangarora guda biyu. Ɓangare na farko dai game da abin da muka yi jiya na raddi zuwa ga Ɗan Bello. To mun samu saƙo daga gare shi, ya ce ba shi ya yi ba. To amma abin da ya sa muka zarge shi da cewa shi ya yi, saboda an yi wannan abin mun zura ido, muna jiran ya fito ya ƙaryata. An ɗauki tsawon lokaci, kwana da kwanaki bai ƙaryata ba. Don haka sai muka ɗauka cewa shi ya yi. Tunda mu dai ba mu san inda za mu haɗu da shi ba, balle mu yi magana mu tambaye shi mu san da cewa shi ya yi ko ba shi ya yi ba. To amma ya ce ba shi ya yi ba. Don haka muna roƙon afuwa wannan, kuma wannan kalaman mun jaye su insha Allahu ta'ala. Na biyu, game da abin da wasu yara ke yaɗawa ta social media ta hanyar rubutu game da ni, suna ƙoƙari na su dusashe abin da Allah ya haskaka. Mun je wurare kusan 27, mutane sun fito sun tarbe mu kamar yadda ake tarban gwamna. Alhamdulillahi, mun yi ziyara, mun yi addu'o'i, kuma taro wanda muka faɗi kowane wuri da muka je cewa ba ma taron siyasa ba ne, taro ne na zumunci da kuma addu'a wa juna. To amma mai kaza aljihu bai jimirin as. Wasu daga cikin 'yan siyasa sai suka ɗauke su haya na su zo suna ganin cewa kamar za su dushe abin da Allah ya yi.
Yadda Allah ya sa suna cikin zukatan mutane da dama, al'amari ne wanda in ka aje hankalinka zai tabbatar maka da cewa ba wai abu na da ɗan adam ka yi ba. Al'amari ne wanda Allah ɗaya ya isa ya haka nan. Allah ɗaya ya isa ya haka nan. Don haka wanda ya ce zai faɗa da wannan, to kamar zai yi faɗa da al'amarin Ubangiji ne, kuma ba zai taɓa samun nasara ba. Sun fito sun jefe ni da kalmomi daban-daban, sun ce min mayaudari, sun ce min maƙaryaci, sun ce min me, sun ce min me, sun ce duk da sallar Juma'a ba ni zuwa, ba ni zuwa hamsu salawat, suna da halaye na za su fito da su guda-guda. Wani ma daga cikin kwame yake faɗi, ai da an ji kowane ne to girma ne ya zai ba a koma ganin girma ne. To na ƙalubalance su su fito su faɗi, mun san da ni suke, duniya ta san da ni suke, su gani shin wannan abin zai rage ni da wani abu ko kuma zai cutar da ni da wani abu. To wa'annan bayanan da suka gabatar, sai muka ga cewa bari mu yada ma mutane wayanne irin yara ne. Yara ne ƙanana waɗanda duka wasunsu sun zauna kusa garan. Shi dai ɗayan ya zauna masallaci yana cewa a kashe waya. Banda a kashe waya babu abin da yaka cewa, bai karanci ko alifun ga hannuna ba. Yakan dai zo yan tafsir kurum ya ce a kashe waya. Ba ni da wata alaƙa ta kusa, ba ni da wata alaƙa ta nesa da shi. Yakan shigo gidana wata rana ya ce ya so gaishe ni. Iyakaci kenan. Don haka ni baya cikin ɗalibaina. Ɗayan kuma iyaka ta ya sa kayan hizba, ya zo in za a wa'azi ya komo bayana ya yi tsaye. Abinda ni ban ko cika son ana yi ba, saboda ina ganin shi a matsayin wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. To sai ga shi ya shiga cikinsu domin kwaɗayan abin da za a ɗan ɗiba a basu. Ya shiga cikinsu a cikin mutunci. Na uku kuma ya zauna gurina tun in ka buɗe mai ƙur'ani kace mai ya gwada maka Suratul A'ala, bai iya gwadi. Karatu ma bai iya ja. Ya zauna ne mai karatu addini ne mai na boko. Mai tsaye kan shi ya samu admission pharmacy. Bayan ya samu admission pharmacy ya ɗauke ƙafa. Sai da aka ɗauki shekaru sai gashi ya dawo. Ya ce mini wani kafuri ya cuce shi, ya ce ya kama shi da satar jarabawa, amma kuma ƙarya ce ake mai. Ƙarya ce ake mai. To bisa ga wannan, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya taimaka na tashi, domin ni aiki na dama duk inda aka ci haƙƙin wani in yi tsaye in ƙwato haƙƙin nan. Na je mayata biyar wajen kwamishina na addini na lokacin, Alhaji Mani Mai Shinku. Har dai kwamishina ya ce mini, "Malam, mutanen nan na jami'a sun fi ɗaukar magana ka bisa ga tamu. Ka je kai musu magana da kanka, za ta fi tasiri." Duk da haka dai ba mu gamsu ba, muka ci gaba. Ana kusan azumi ne, azumi ya kama, muka je gidan kwamishina na higher education, Alhaji Sahabi Isa Gada. Muka same shi can wuraren 11, bai ko fitowa, amma da ya ji ni ne sai ya fito. Har yake faɗa mini Wannan ba lokacin fitowar shi ba ne, sa'an nan bai aikin ofis a gida. Amma dai yaron ya same shi can ministry gobe, ya ba shi lokaci. Yaron ya tafi dai, na ga ba a yi wani abu ba. Na sake na ɗauka na ta wajen DVC, DVC admin. Muka zauna da shi zama kusan na awa 2 da wani abu, har wurin ƙarfe 2 na dare. Ina ce ina ta ƙoƙari dai na in ga cewa na ƙwato mai haƙƙin shi. Yana 400 level, kahiri ya ci amana ta yi, ya liƙa mai satar ansa, an ce an kore shi daga jami'a. Ina cikin wannan aikin sai DVC ɗin ya tura ni ce in je wajen VC gaba ɗaya. Na je wajen VC ne ma VC bayani. VC ya ce a kira shi. Aka kira shi, ya maimaita bayanin cewa wani kafuri ne bai son shi, shi ya yi mai wannan sharri kaza kaza kaza. Daga ƙarshe VC ya ba mu rana, ya ce mu dawo rana kaza zai magance matsalar. Rana na yi muka zo, VC na zaune na jiran mu. Wanda yake VC a wannan lokacin shine Professor Zuru. Sai ya ɗauko mana takardu, ga question paper, ga answer sheet, ga takardun da aka kama yaron da su na satar jarabawa, ga rubutu ne handwriting lafiya lau. Ya tambaye shi handwriting ɗin wane, ya ce nawa ne. Ya ce mi ka shigo yi da su? Ya ce sata ansa. Wurin na kunyata ƙwarai da gaske. Amma duk da haka VC ya ce zai taimaka mini ya mayar da shi aji ɗaya, ya komo zai samu sauƙin karatun tun da ya taɓa yi, ya ci gaba. Bai yi ba, ya dawo gida. Na ce zan ɗauki nauyi ne ya je ABU ya yi karatu. Ya zo bai yi ba, ya gudu ya bar zama ma kwata-kwata kusa garin. Sai kwatsam labarin aure, ya ɗauko ɗiyan mutane ya zo da ita har cikin falo na. Ni ba a yi min haka nan, amma na yi haƙuri na ƙyale shi. Bayan an yi auren shi da ɗan lokaci ƙalilan, sai ya ɗauki wata adawa ya ɗora a kaina. Babu abin da bai faɗi a kaina. Daga nan daga baya sai suka yi grouping, suka haɗa kai, suna ganin cewa za su iya kai ni baya, za su iya kai ni ƙasa domin biyan buƙatar wasu 'yan siyasa, za su iya kai ni ƙasa. Don haka yau su faɗi wannan, gobe su faɗi wannan, kullum cikin tsokanan mu suke, kullum cikin tsokanan mu suke. Sun shekara 2 yanzu suna tsokanan mu. To finally yanzu sai suka ɗauka wannan, suka ce gashi. To za mu sa muku bidiyo inda limamin masallacin da nake sallar Juma'a yake ba da shaida. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Uwana musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai daɗi mai tsarki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makasudin haɗuwanmu wannan wurin shine abin da wasu karnan farauta suka ɗauko na ƙoƙarin aibanta ni, ganin irin yadda mutane suke tarbona kowane local government, kowane ƙauye. To abin yana hana musu bacci, ya musu ciwo, don haka bari su aibanta ni da mafi munin aibi.
Na farko dai sun ce ba ni zuwa sallar Juma'a ma gaba ɗaya. Don haka ni tattaki ni zo wajen babanmu ko babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mabera, limamin masallacin Buhari Ɗan Shehu, domin ya shaide ni a matsayin cewa ina sallah a cikin wannan masallacin tun yana masallacin kwano har ya koma yadda ya koma yanzu. Sa'an har limanci aka bani, amma kuma duk da haka ban bar sallah nan ba. Ina son ya zamanto mu samu bayani da kuma shaida daga malam wadda za ta rusa wannan da'awar wadda suke yi. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. Yau waton muna Litinin, 3 ga watan Safar, hijira ta Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekaru 47, wanda kuma yana daidai da 28 ne ko ga watan 7, 2025 miladiya, kamar yadda ake faɗa. Ina cike da farin cikin haɗuwa da ɗan uwana, abokin aiki, abokin addini, babban malami a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma wannan jiha tamu ta Sokoto da kuma garin Sokoto, Sheikh Bashar Ɗan Hili, wanda aka fi sani da Malam Bashar Ɗan Hili. Babu shakka Malam Bashar Ɗan Hili na san shi shekaru da dama da sun ka wuce, kusan tun shekarun da bai ma yi auren harin ba, ballantana ma a kawo irin wannan lokaci da wannan zango na dattijantaka. Saboda masallacin da nake ba da sallah, masallacin Juma'a na Malam Bukhari Ɗan Shehu, gidan babansa yana kusa da wannan gidan inda yake da zama tun yana da ƙurciya. Har kuma Allah ya yi masa daraja ya kai ga minzalin yin aure, ya samu mallaka gida ne na kai ne. To tun wancan lokacin, shekaru masu tsawon da sun yi 30 baya, nan yaka sallar Juma'a tare da mu. Ni tun dai ana ce min ai nan Mallam Bashar yaka sallah, wata rana har dai mun ka rutsa shi mun ka kawo shi sahun gaba, an kai sallah tare da shi, ba kuma sau guda ba. Don haka mamaki ma zan yi a ce Malam Bashar bai sallar Juma'a. To masallacin ku ba, amma mu namu yana sallar Juma'a, mu da shi muka Juma'a. Babu shakka ina da labarin in dai yana lahiya kuma yana Sakkwato, to insha Allahu sallah 80 cikin 100 da ya yi ta Juma'a masallacin Malam Bukhari Ɗan Shehu ya yi shi, da ke wato kan titin Dendo, wanda kuma kowa dai ya san wannan wurin, wanda sanannen masallaci ne na Juma'a. Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido shi ya jagoranci buɗa shi tare da Ashek Sani Yahaya Jingir zamanin mai girma Garkuwa, bayan an ainihin gina wannan masallaci ta gudunmawar da Alhaji Abdullahi SG Adiya ya bayar mai kabri tare da shigowar gwamnatin jiha a wannan lokacin. To tun daga wannan lokacin masallacin yake ci gaba har halin yanzu da mai girma gwamna na yanzu Alhaji Ahmad Aliyu ya sabunta shi, kuma shugaban malamai na ƙasa a Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zo ya yi bukin buɗe wannan masallacin. To ko bayan buɗe wannan masallacin ma an samu shi Sheikh Ahmad, Malam Bashar Ahmad Ɗan Hili kai, sorry, ya yi ta sallolin Juma'a a wannan masallacin. Don haka ni abin mamaki ne a jingina mai rashin sallah, inda dai an samu wani abu wanda an ka jingina, amma dai ba rashin sallah ba. Mu kan mun san yana sallah, tare da shi muke Juma'a musamman. Amma a ƙarshe dai abin da nake cewa, ina baka hankuri, ita duniya haka take da ƙalubala, kowa da irin jaraba da zai haɗu da ita, ba mai hita tsila. Kuma kai ka sani, ba sai na haɗa ma ba, tunda annabawa Ba su tsira ba, bayan Allah salihai ba su tsira ba, mutanen kirki ba su zauna suka tsira da duniya ba. Don haka sai dai a yi ta haƙuri, wasbir sabran jamila. Ni abin da zan cewa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, barakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske malam. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Dukkanin da'awar da aka yi, Ubangiji Allah ya karɓa. Ubangiji Allah ya sa wannan da'awar ta zama sanadiyyar shiga aljanna. Allah ya gafarta ma magabata. Su kuma yara Allah ya shirya maka su. Allah ya shirya maka su shiri na musulunci. Sannan Allah ya ƙara buɗi kuma Allah ya ƙara ilimi. Mun gode ƙwarai da gaske. Za ni sa muku bidiyo inda limamai na khamsu salawat suke ba da shaida, wanda wannan zai zama waraka gare ku insha Allahu ta'ala. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma ba'ad, 'yan uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafofi daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So a kwana-kwanan nan an samu wasu sojojin haya waɗanda aka ɗauka domin su yi ɓatanci game da ni, cewa ba ni fitowa sallar jami'i cikin masallaci, wanda hakan ya faru ne saboda mutanen da aka yi ta kamawa da makamai sun zo suna neman malam su kashe shi. Yanzu ga ladanin wannan masallacin na Ali bin Abi Talib, Malam Aminu, da shaida na abin da nake faɗi yanzu insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai ina cikin shaidannu waɗanda lokacin da abin ya faru. Wani bawan Allah ne ya zo ya ce yana so ya musulunta. To da ya zo ya ce yana so ya musulunta, muna dai ɗan tantambaya te, saboda mun san hali na yanzu malam yana da maƙiya da yawa. Akwai waɗanda ke bibiya te, mun sani tun ba yau ba. To shi yasa muka ɗan bibbincika te, ana bibbincika te, ana bibbincika. To ko da muka bibbincika dai muka gane shi da wata yuƙa gudan doguwa irin ta irin wannan wadda dai aka abin gan raƙumi da ita. To da aka kama shi muka hannunta ma hukuma, saboda koyaushe mu muna cikin mutane masu bin doka da oda. Mun hi son duk abin da za a yi, a yi shi yadda ya kamata. Sai muka hannunta ma hukuma shi.
Masha Allah, wannan ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo hari nan kenan fa. Ɗaya ne fa daga cikinsu. Saboda an sha cewa na mutu. An yi ta bani guba, ina ci ana kai ni asibiti domin a kashe ni. Sannan an yi ta zuwa mun kama mutane da dama sun masallaci su ce aiko su an kai su kashe malam. Mun kama su da dama. Aƙalla mun kama mutum ya kai shidda zuwa bakwai, waɗanda kowannensu abin da yake cewa an turo shi ya kashe malam. Sannan na kwanta a asibiti ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kan guba wadda aka sawa cikin wani abu a bani in ci. Don haka muke taka tsantsan inda muke sallah, inda muke komi, koyaushe kula muke. Mukan yi jam'i cikin gida saboda lalura wadda ba mu da maganinta. Bai kamata mu fito mu ba da kanmu zuwa ga waɗannan mutanen ba. Amma dai yanzu za mu je mu ƙara neman shi daga limamin masallacin da yake kusa ga gidana. Shi ma zai ƙara ba da shaida na abin da ya faru, domin akwai wanda ya kwana cikin gidansu ma har ƙarfe 3 na dare yana cikin gidansu. Jiran ya kai in fito da asuba ya zo ya sami ni yuƙa, Allah ya sa muka kama shi. Yanzu za mu je insha Allahu ta'ala mu same shi.
Malam Kabiru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، 'yan uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da waɗanda ma za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ine muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato a kwanakin nan an samu wasu takadarai waɗanda aikinsu shine su rusa addini, wanda duk suke gani da mutunci na addini to su rusa mutunci shi. Shine suka yi ta rubuce-rubuce kaina, har rubutu ya kai ga cewa ba ni zuwa sallar Juma'a. To wannan mun yi magana da limamin masallacin Juma'a da nake sallah, kuma ya ba da shaida. In dai ina lafiya lau, saboda Allah ya jarabce ni da yawan rashin lafiya, wanda duk Najeriya wanda duk ya sani ya sani da haka. Ran da ban da lafiya ban zuwa, dole ba yadda zan yi. Ran da nake da lafiya kuma nikan je. To sai kuma suka jefe ni da kamsu salawat. Don haka na je masallacin Ali bin Abi Talib, na haɗu da Malam Aminu wanda shine ladanin masallacin. Shi da kai ne ya faɗi irin attempt inda ake na a kashe ni. An zo da yuƙa ta yanka raƙuma, ta saran ƙasa raƙuma, ita ake so a kashe ni da ita. To, wannan masallacin kuma masallaci ne wanda yake maƙwabcina, ga masallacin da ka ɗan taka kaɗan ga gidana. Ga kuma wanda yake limamin masallacin, Malam Kabiru Ladan. To ina son ya ba da shaida game da yadda nake sallah masallacin nan da dai duk abin da ya sani, domin a fitar da mutane duhu, a gano gaskiyar mai gaskiya, sannan a gano sharrin masharranci. Malam Kabiru, bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana masu kallon mu da kuma waɗanda suke kallon mu ta kafafen sada zumunta. So, ni sunana Kabiru Muhammad Ladan. Ni ne limamin wannan masallacin na unguwar ta Zungeru Road, wanda yake ni ga masallaci ga gidana inda nake zaune. Wanda yake daga gida na ɗaya, na biyu, gida na uku shine gidan Malam Bashar Ɗan Fili. Wanda yake ni na ya zama ɗalibin shi ne, har yanzu ni ɗalibin shi ne, ina karatu a wurin shi. Wanda yake malam kowa ya sani, ba baƙon abu ba ne masu zama cikin wannan unguwar tamu, ba baƙon abu ba ne wai a ce wai ba a ganin Malam Bashar yana hitowa sallah, saboda an san mahi yawanci bai da lafiya, ba shi da lafiya, wanda yake kowa ya mai wannan shaidar. Wani lokacin mu muke zuwa ne an tashi masallaci nan, zan gaya wa mutane cewa malam ba shi da lafiya, da Allah in mun gama sallah mu je mu same shi mu gaida shi, Allah ya ba shi lafiya. Kuma har yanzu kuma malam yana cikin wannan matsanancin rashin lafiya. Wani lokaci yana lafiya, wani lokaci baya lafiya. Wanda ke wani lokaci in ya fito sallah mutane za su tashi suna ta gaisawa da shi, bayan gaisa da shi ana kiran Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Kuma kowa munan mutanen unguwan nan kowa ya wannan shi da cewa an yi ta attempting na cewa za a kashe malam, za a kashe malam. Dun ba a gane shi masallaci, wannan ba bakon abu ba ne. Wannan duk waɗannan abubuwan da ake, wasu mutane ne ɓata gari waɗanda suke so su ɓata sunan malam, su ne duk suke yin wannan abin, kuma wannan shirin zai koma gare su da bi iznillahi. Wassalamu alaikum.
Masha Allah, barakallah. To kun ga limami na wannan masallaci ya ba da shaida. Wasu lokuta in ina lafiya lau nikan shigo masallacin nan in yi sallah ko mu ta gaisa da mutane. Wasu lokuta ba ni da lafiya ina kwance, yana ce ana ƙara min ruwa. Da bakin fara azumi zuwa yau, An yi min allura ta hi 300. Kullum cikin rashin lafiya nake. Sai na samu 'yar dama sannan in ɗan fito. Duk abin da nake ta yi dai na ƙarfin hali ne. Sannan kuma ga waɗanda suke ta barazana ga rayuwata. Shi ran nan wani ya kwan cikin gida ne cikin dare, da niyyar in na fito lokacin asuba ya sa min yuƙa. Muka kama shi muka kai shi ga 'yan civil defense. Sa'an nan wani ya zo mun kama shi, shi ma ya ce turo shi aka ya kashe Malam Bashir. Wani ya zo shi ma ya ce turo shi aka ya kashe Malam Bashir. Wani ya shigo har gidana kusa asuba yana jira in hito da AK-47. Gama shi da Allah ne, Allah ya taimake ni, ya juya ya koma. An sami guba cikin abinci ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Don haka mutane na biɗar rayuwa ta ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda ban san abin da na tare musu ba. To bisa ga wannan, kun ji shaidun limamin masallacin Juma'a, kun ji kuma shaidun limaman hamsu salawat. ‘Yan uwa musulmi, sai ku wa kanku alƙalanci. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sa'an nan ina mai sanar da ku, suna da shubuhat, abubuwa da dama da suka ganin kamar sun riƙa. Kamar lokacin da zan aure na biyu, na fito na furta cewa ina son in yi aure. Don haka mutane suka yi ta kawo mini 'yan uwansu, wasu matan ma su turo mini text da sauransu. Mace ta fi 100, zan aure su su 100 ne? Don haka na zauna na ci gaba da bincike, ina bincike, ina bincike, har sai da na kai ga wadda na ga cewa ita ce tafi dacewa, sa'an nan na aure ta. To amma kuma za ka ji sun ɗauki ƙarairayi su hautsi ne da wannan, suna son su kawo wata shubuha su ɓata sunana, abin da ba zai taɓa yiwuwa gare su ba. Kai da ka ɗauko yarinya ka kawo cikin falo, babu uwarta, babu ubanta, babu wani muharraminta, kun fito ba mu ma san da inda kun ka fito ba, da hotel kuke ko da ina kuke, mu ba mu sani ba. Sannan har kake da abin faɗi. To bakin rijiya dai ba wurin wasan makaho ba ce. Mu ba da ku muke yi ba, ba ku ne tsaranmu ba, ba ku ne sa'anmu ba. Sa'ad da na fara sallah masallacin Isa, masallacin Buhari ɗan Shehu, ina ganin lokacin wasunku ko haihuwarsu ba a yi ba, wasunku waɗanda kuma aka haifa suna nan suna shan majina suna turin taya. Amma ku zo kuna waɗannan maganganun. Akwai maganganun yaran da aka yi niyyar ɗauka a kai waje, wanda muka haɗa kuɗi muka je muka nemi admission, muka yi iya ƙoƙarinmu, aka samu juyin gwamnati. Daga nan aka samu wasu manya cikin Sokoto suka cire sunan ɗiyan talakawa suka sa sunan ɗiyansu. Duk da waɗanda aka kai Dubai ɗiyan talakawa suka sa aka maishe su gida, aka ɗauki ɗiyansu aka kai. Aka turo min sunan, aka ce duk abin da suka kashe lalle ni zan biya. Na ce na ɗauka. Na ɗauka kuma na biya. Magana ta mutu. Wanda ke sai ya san cikakkiyar gaskiyar labarin yana iya samun wani dattijo, bawan Allah, mutumin kirki, wanda ga shekaru ne ina zaton ya wuce ka tunanin ya yi ƙarya, wanda ake kira Alhaji Jilani Kalgo. Shi Ya san duk yadda muka yi process ɗin fara shi har ƙare shi. Ya san wahalar da na yi, ya san kuɗina da suka shiga ciki wajen ganin cewa an ɗauki ɗiyan talakawa an tafi da su. Har Government House ake da su, sun yi meeting da gwamna da komi. Amma daga baya cewa aka yi kuɗin rabawa an kai wai kuɗinsu da ni da gwamna da mataimakin gwamna da SSG da chairman na scholarship, wai mu muka raba kuɗin. Kuɗin da ba su wuce ka riƙe su haka ba, wai suna gwamna ke kwaɗayi. Aka zo aka yi ta surutai, da ƙarshe dai na ɗauki kuɗinsu na basu, ni yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. To waɗannan duka su ne abubuwan da suke ta alfahari da su, suke bugun gaba da su. Su ne suke ganin cewa suna da wata hujja wadda za su ɗauko su yi aibanta, su yi munana da sauransu gare ni. Amma su koma ma malamansu waɗanda suke ganin kamar su ne mentors ɗinsu, su koma su bi tarihinsu, su koma su bi ayyukansu, su gani, su gani in ko kare yana shinshina, wallahi za su ga aibi wanda bai da iyaka. Amma ni ina gida tare da ɗalibai ko yaushe, kuma ko mota na fita tare da mutane naka fita, babu inda nake ni ɗai, balle har in samu inda zan laɓe in ce zan je in yi wani abu. Ban ce ni ma'asumi ba ne. Kullukum khata'un. Allah ce dukkaninku masu kuskure ne. Idan ba Allah kuskure kuma yana neman Allah ya gafarta mini dukkanin kurakuran da ni mishi. Su ma malaman nasu Allah ya gafarta musu dukkanin kurakuran da suka yi. Gabaki ɗayan mu Allah ya gafarta mana dukkanin kurakuran da muka yi. Muna aya ta ƙazafi, abin da baka da shaida ka zo ka yi ƙazafi a kai ne, ko a AI generated abubuwa ka ɗauka ka je ka yi ta yaɗawa kana magana a kansu. Ina son Allah mai ɗaya muna wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. صدق الله العظيم.
La hawla wala quwwata illa billah. Kun ji wannan karatu ne daga Alƙur'ani mai girma, cewa ni ba ni ɗaya aka, ba ni aka farawa ba. An yi ma Ummul Mu'minin Aisha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙazafi. Bayan wucewar wannan ƙazafin ma, bayan wucewar Annabi, 'yan Shi'a ma sun yi mata ƙazafi, sun ce tana tare da Zubairu bin al-Awwam, ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, Ibn Safiya, wanda manzo Allah ya ce qatilu Ibn Safiya fin nar, wanda yana ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, yana cikin kuma as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Shi ma su yi mai ƙazafi cewa ya tare yake da Ummul Mu'minin Aisha. Ga shari'ar Musulunci ba za ka ɗora ma mutum laifin zina ko wani abu ba sai ka samu shaida, sai ka samu hujja. Wanda idan ka yi mai haka nan, in fa ya kai ka ƙara, to ka shiga uku. Za a yi maka buloli na ƙazafi. Gama irin wannan shari'ar ta yau, to sai mutum ya claiming damage. Abinda duk na ambata dole shi za a bani, saboda an yi damaging image ina. To don haka su san abin da suke yi, kuma su ji tsoron Allah. Ni dai ba sa'ansu ba ne a karatu, ba sa'ansu ba ne a shekaru, ba sa'ansu ba ne. To su je su yi da sa'o'insu can, su bar ni ni da sa'o'ina. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya taimaki addinin Musulunci a ko'ina faɗin duniya. Allah kuma ya kawo mana tsaro a cikin ƙasanmu da wadata da arziki. Allah ya tsare mu daga dukkanin sharri cikin ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.